Malam, me sunanka?
Sunana Muhammad Kabir Umar.
A ina kake sana'a?
Ina zaune a bakin Dogo 'yan tumatir.
Game da dokar da gwamnatin tarayya za ta kafa, ko in ce za ta zarta kwanan nan, na rantar kuɗin 'yan ƙasa masu ajiya a banki, me ra'ayinka game da wannan?
To, talaka idan ya ga kuɗi, talaka da sai ya fita zai nemo abin da zai ci, ina ya samu kuɗin da zai ajiye? Ani dan ɗau kuɗi in bayar, ni ma ba su ishe ni ba, ballantana in bada, ko ba gaba ne. Shawarwari, in suna buƙatar kuɗi, su sai da kadarorin gwamnati, su ma 'yan ƙasa aiki, su biya mana buƙatunmu da alƙawarin da suka zaɓa suka mana su cika. Ni shawarar da zan ba mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Dama dalilin shi wannan rancen shine akwai da yawa mazauna Najeriya, ko in ce 'yan ƙasa Najeriya, sukan yi ajiya a banki kuma ba sa amfani da wannan kuɗin. Wannan dalilin ne yasa gwamnati ta ga maimakon a ci gaba da ajiya wannan kuɗaɗe ba amfani da shi, to gwara su ranta su yi wani abubuwan more rayuwa ga 'yan ƙasa.
To, haka ne. Game da masu ajiya, in dai barayin gwamnati ne, ina goyon baya a kwaso a mayan ƙasa aiki. Daman kuɗin su ne suka ɗiba suka ajiye suka ɓoye. In dai iri irin nasu ne, mu muna goyon baya a ɗiba a mayan ƙasa aiki su amfana, daman dukiyar su ce, ko ba gaba ne?
A ƙarshe, wani ƙalubale kake ganin gwamnati za ta fuskanta idan har ta yunƙurin zartar da wannan doka?
To, gaskiya ƙalubalen da za su fuskanta a halin da rayuwa, yadda talaka ya tsinci kansa a rayuwa, a ce kuma kai ba a baka ba, a ce an bi naka za a ɗiba, gwamnati ai ta yi kuskure, saboda talaka ga abin da yake fama da shi, yanayin rayuwa ya zama zamani, tsadar rayuwa da sauransu. Kai baka bashi ba, bai samu sauƙi ba, maimakon ya samu ya rage raɗaɗi ta ɓangaren ka kuma ka bi nashi, haka ma ka san ka nemi magana.
Mun gode.
Sunana Rabiu Ashiru Malumfashi.
A ina kake sana'a?
Ina sana'a a cikin Central Market, Kaduna.
Game da dokar da gwamnatin tarayya take dab da zartarwa na rantan kuɗin 'yan ƙasa, me ra'ayinka game da wannan batu?
To, gaskiya a yanayin halin da muka samu kanmu a cikin Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba don komai ba, duk ɗan kasuwa da ka sani da sauran jama'a suna cikin wani irin hali. Muna nan dai muna ta haƙuri a rayuwa. Saboda ba don komai ba, yanzu ba kowa ma ke da kuɗin da za a ce yana ajiya a cikin banki masu yawa ba. Ko ma da mutum yana da kuɗi a ciki, za ka same su ko dai yana kuɗin zulumi ne wanda yake akwai wasu abubuwan da suke akan wannan kuɗi. Saboda haka ni dai shawarar da zan ba da ita federal government ta janye wannan maganan rancen kuɗi na jama'a na Najeriya.
Bisa yunƙurinsu na ganin sun farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, baka ganin wannan yunƙurin ne yasa suka ga ba yadda za su dole sai sun ranta wannan kuɗaɗe?
To, shi kuɗin jama'a na 'yan ƙasa, magana ta gaskiya, idan aka ce za a taɓa musu kuɗi, to gaskiya tsakani ga Allah ba a duba adalci ba. Saboda ba don komai ba, a kamar shekara 2 zuwa 3, ni dai a sani na a Najeriya, duk wanda ka sani yana da kuɗi a cikin banki, to mafi akasari za ka samu kuɗaɗen nan gaskiya akwai matsaloli a kansu. Da wuya ka samu kuɗi wanda yake za ka same su ajiye suke. Mafi akasari yadda muka samu kanmu a yanzu, kuɗin ma in kana da su, mafi akasari mutane duk sun cinye abinsu. 'Yan tsiraru su ne zaka same su wanda suke suna da wannan kuɗi sun aje su, ba wai komai suke da su ba. Magana ta gaskiya kenan.
A yadda gwamnati ta bayyana shine za ta ranci kuɗin ne ga jama'ar da suka ajiye kuma ba sa amfani da wannan kuɗin. Kana ganin hakan ya dace da?
To, gaskiya a yadda nike gani abin dubawa ne. Magana ta gaskiya, mafi akasari manyan, in ma akwai manyan masu kuɗin da suka aje, mu wanda ba mu san da su ba muna ƙasa. Ni dai shawarar da zan ba federal government, ta yi ƙoƙari ta bar record mai kyau wanda yake ko da sun tafi, su tabbatar da cewar nan da shekaru, mu dai matasa ne, mu tabbatar da cewar da wane da wane lokacin da suka yi mulkin su ko yaya ne mun san sun yi adalci. Amma bai yiwuwa a ce mutum yana da kuɗin shi a aje, a ce mashi an zo an rance su. To, idan an ce an zo an rance su, wa zai biya? Lokacin da duk aka ce an shi kuɗinka a matsayin rance, sai fa lokacin da ka gansu. Saboda haka ni dai shawarar da nake ba gwamnatin tarayya, ta yi ƙoƙari ta bar record mai kyau. Ba don komai ba, a yanayin shi jagoran mu shugaba Muhammadu Buhari, muna ganin cewar mai adalci ne daidai gwargwado, kuma har yanzu mu dai muna mai kyakkyawan zato. Saboda haka ni dai shawarar da zan ba da, ya janye wannan ƙoƙari da yake yi.
Na'am, Wani ƙalubale kake ganin ita gwamnati za ta fuskanta yayin da ta zartar da wannan doka?
To, shi maganan a ce an sa dokan cewar za a an san mutane kuɗi, magana ta gaskiya, duk wanda ya tashi ya ga kawai yau rana ɗaya an ce an ɗiban mai kuɗi iri kaza a matsayin rance, to tsakani ga Allah sai dai in dai ba yanda zai, amma duk yanda zai yi ƙoƙari na shiga kotu da sauran abubuwa da yanda ba yanda, idan ya riga ya ga abin ya fi ƙarfin shi ne, ba yanda zai, ya san an zalunce shi. Amma dai shawarar da nake ba gwamnati, ta yi ƙoƙari ta janye wannan magana, saboda ba dan komai ba, ni dai ban da wani kuɗin da yake a cikin banki, amma magana ta gaskiya, su masu kuɗi, duk wanda ka sani an taɓa mai kuɗi a wannan zamani, wani zaka same shi kuɗin marayu, wani zaka same shi game da yanayin yadda muka samu kanmu a cikin Najeriya, wani zaka same shi kuɗin marayun ma gaba ɗaya wani shanu ne ko wani menene, saboda yanayin tsaro da babu a ƙasa aka yi ƙoƙari aka sai da wannan kuɗaɗe dukiya, aka aje kuɗin nan a banki, ba don komai ba saboda su marayu su taso nan gaba idan sun mallaki hankalin kansu su samu su tabbatar da cewar ga dukiyarsu. To zaka ga mafi akasari irin wa'annan kuɗaɗe, zaka ga irin wanda an samu rashin tsaro da sauransu, aka zo aka sai da ko wani shanu ko wasu raƙuma ko wasu menene, aka sai da, aka zo aka aje kuɗin a cikin banki, saboda dazuzzukan da suke a cikin Najeriya yanzu gaba ɗaya ba mu da tsaron da zamu ce yau gashi nan ana Fulani da sauransu suna ci gaba da gudanar da harkokinsu. To zaka samu wannan kuɗaɗen mafi akasari na marayu ne. To in kuma aka zo aka ce an rance su a yanzu, to ba a san lokacin da za a biya ba. Ni shawarar da nake ba gwamnati, ta yi ƙoƙari ta janye wannan ƙuduri nata.
Idan ya zama to dole sai gwamnati ta zartar da wannan hukunci, me shawarar ka ga 'yan ƙasa?
To, ita gwamnati dama ba yanda za a yi, ita gwamnati ta fi ƙarfin kowa, ba don komai ba. In ka ce za ka ja da gwamnati ko kai wane ne, to ita akwai hanyar da za ta bi ta nuna maka kai kuma ba komai bane ba. Amma sai dai muna roƙonta da ta tausaya mana mu 'yan Najeriya, ta yi haƙuri ta tausaya mana, ta janye wannan ƙuduri da take yi. Akwai hanyoyi da dama wanda za a samar da kuɗaɗe a cikin ƙasa, wanda kuma za a samu a farfaɗo da tattalin arziki. Akwai hanyoyi da dama, amma wannan ƙuduri, tun da ba wata gwamnatin da ta zo ta ce ta yi irin wannan abin na kama karya, kana da dukiyarka kawai, ita gwamnatin tana ƙoƙari a ce ka yi saving ɗin kuɗinka da sauransu, to kuma ka yi saving kuma a zo a ce maka lokaci guda za a zo a cire maka kuɗaɗenka. To gaskiya ni dai shawarar da nake ba gwamnati, ta yi ƙoƙari ta janye wannan ƙuduri nata.
Menene sunanki?
Sunana Mrs. Abdulaziz.
Na'am, a wani kasuwa kike sana'a?
Kasuwa Central Market, Kaduna, Sheikh Abubakar Gumi Market.
Na'am, game da dokar da gwamnatin tarayya take dab da ƙaddamarwa na rantan kuɗin 'yan ƙasa domin ayyukan yau da kullum. Me ra'ayinki game da wannan batu na gwamnati?
To, ra'ayina da ala misali, gwamnatin ba za mu ce ba sa ƙoƙari ba, suna yi ila iyakacin ƙoƙarinsu. In suka yi na cin gaban kasan ne, to Allah ba da sa'a da kuma ya ba da riko.
Na'am, me kike tunani gwamnati za ta fuskanta? Ina nufin challenge. Idan har ta so ta zartar da wannan doka, wani irin ƙalubale za ta fuskanta? Challenge.
To, ai challenge dai ma za a yi magana kan challenge, tun ba ma a wannan gwamnati ba, da dadewa ke facing challenge. Kuma in ana magana inda za a samu kuɗi a dan gyara ko a yayi koki, dole sai an samu challenges. Kawai dai a yi Allah ba da sa'a kuma mu samu cin gaba, talakawa ta samu dai abin da dai suna irin asibitoci, hanya mai kyau, makarantar to da ke kewaye.
A matsayinki na mai ajiya a banki, shin kin goyi bayan a ranta kuɗinki ai wasu ayyuka?
Ai ni talaka ce da nike nan, sai na dan sayarwa na ba mu bashi, sai mun sayarwa muke ba da kuɗi. A yanzu ni dai ban da wani ajiya dai a banki.
To kina goyon bayan gwamnati ta zartar da wannan doka kenan?
Ka san gwamnati ta fi mu hangen nesa, ko sun fi mu hangen nesa, kuma da abin da suka yi suna ganin eh zai yi kyau nan gaba, kuma duk kowa zai ji daɗi. Ba za mu ce ba su yi mai kyau ba.
Me shawarar ki ga al'umma 'yan ƙasar Najeriya wurin ganin sun yi biyayya ga wannan doka?
To, muna dai fatan alheri, Allah ba da sa'a, kuma muna shawara, muna ba da shawara kowa dai a ji daga left and right, daga bakin mace da namiji da masu kuɗi da talakokin, aka ji ai da shi din dai za a zauna a zan me ke tafiya a kasan.
To mun gode.
Sunana Aliyu.
A wani kasuwa kake sana'a?
A nan Central Market.
Menene ra'ayinka game da dokar da gwamnatin tarayya take dab da zartarwa na rantan kuɗi ga masu ajiya a banki?
Ai wannan ma hauka ne. Dalili kuwa, kafin ma a gayyaci mutane su riƙa aje kuɗi a bankin, sai da aka sha wahala. Sannan kuma yanzu bayan jama'a sun fara ba da haɗin kai suna aje kuɗi a bankin, kuma a zo a ce wai in an aje kuɗi ya kai shekara 6, wai gwamnatin tarayya za ta ranta. To yaushe za ta maida musu? Wannan ma ai magana ce wacce ma hankali ma ba zai aiki da ita ba.
Na'am, baka ganin suna yunƙuri ne domin su farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa yasa suka yi yunƙurin yin haka?
Yo, tun hawansu shekara wajen 6 da rabi ba su farfaɗo tattalin arzikin ƙasar ba, ba su yi wa mutane abin da za su ji daɗi ba, sai yanzu za su ce wai za su ranci kuɗin jama'a a banki, su ce wai za su yi wa jama'a aiki su farfaɗo tattalin arzikin ƙasa. Ko sun karɓa ma da durƙusar da arzikin za su yi. Ai duk sace shi suke yi.
Na'am, wani irin ƙalubale kake ganin gwamnati za ta fuskanta yayin da ta zartar da wannan doka?
A za ta dinga samun adawa ta ko'ina, sannan kuma mutane da yawa za su ɗauke ta ma ɓarauniya ce, ita kanta gwamnati ɓarauniya ce.
Me shawararka ga al'umma, ganin ita wannan gwamnati idan ta faɗa tana zartarwa ne nan take? Me shawararka ga al'umma?
To al'umma suna da kuɗin su, su kwashe su ɓoye. In kuma ba za su iya kwashe su ɓoye ban aka kwashe musu, to za su shiga wani cikin haula'i, domin yanzu ma cikin haula'in ake. Mutum nawa ne suke da kuɗin ma a bankin? Wa'annan ma suka kukkulla suka kai kuɗin ya ƙare sai kaɗan. Kuma yanzu a zo a ce wai ragowa wanda suke da shi dan sun yi shekara 6 za a karɓe. Dama su suka tsorata jama'a, suka ƙi fitar da kuɗaɗen, jama'a ke cikin wahala. Kuma yanzu za su ƙara tsorata jama'a. Su dama wannan gwamnati abin da aka santa da shi kawai ta barazana jama'a, domin har yanzu ma mutanen ƙasar ma wanda suke zaune kullum ma ba a gaya musu za a ji daɗi, sai dai kullum bala'i, a fito da wannan, a fito da wannan, a fito da wannan, a fito da wannan. Saboda haka mu da tunda Allah ya jarabce mu, mun sa wa Buhari kuɗi, mun zaɓe shi sau sai na zaɓe kala sau huɗu ina zaɓe shi, amma da na zaɓe abin bai zama alkhairi ba. Saboda haka duk abin da suka ga za su yi, in an ga su shawara sun ƙi su yi, su kuma sauran jama'a ya rage ruwansu.
Me kiran ka ga gwamnati a ƙarshe?
Ana gwamnatin ba ta jin shawara, ba zan mata wani kira ba, ko ta bari ko ta yi kawai shi kenan, tunda ba ta jin shawara. Mu da muka zaɓe ta muna talakawa ba ta tausaya mana ba, to me na zaɓen ta zan yi? Ba zan ba ta wata shawara ba, ta yi duk abin da ta ga za ta iya.
To mun gode.
Sunana Muhammad Aminu Rabiu.
A wani kasuwa kake sana'a?
A Central Market.
Na'am, game da dokar da gwamnatin tarayya take dab da zartarwa na rantan kuɗi ga asusun al'umma masu ajiya a banki. Me ra'ayinka game da wannan batu?
Gaskiya a ra'ayina kamata ya ce gwamnati ta tallafa ma jama'a, ba ta ansa wanda suke juyawa domin su ci abinci a ciki ba. A ra'ayina gaskiya haka bai dace ba. A tallafa ma jama'a shine a tallafa ma jama'a su ɗaga shine, ba wai a ce gwamnati ita ce yau za ta zo ta ansa kuɗi a hannun jama'a domin dan taranta te wani abu da shi ba. A ra'ayina ni ban taɓa ganin gwamnatin da ta ce za ta yi wannan aiki irin wannan a ƙarƙashin ta ba.
Baka ganin gwamnati tana yunƙuri ne domin ta farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa shi yasa ta yi yunƙurin wannan abu?
To tattalin arzikin ƙasa an ci tuntuni an ce tattalin arzikin ƙasa ya farfaɗo, amma talaka ai bai gani a ƙasa ba. Kuma a ce kuma ban gani a ƙasa ba, kuma sannan sai a zo a ce kuma za a ranta namu.
Wani ƙalubale kake ganin gwamnati za ta fuskanta yayin da ta zartar da wannan hukunci?
Gaskiya da gwamnati da talaka za mu fuskanci ƙalubale na rashin kuɗi a hannayenmu, domin ba a tallafa mana ba, kuma an zo an ansa na hannayenmu wanda mu so muke a tallafa mana mu ɗaga, ba a tallafa mana ba an ansa namu, to ai an karya muke nan. Ga halin kuma da muke ciki a ƙasar nan, mun je lockdown, ga kuma yanzu zaman da muke a cikin kasuwa babu ciniki, a ce kuma wanda muke juya za a ansa, ai an mai da mu baya kenan.
Me shawararka ga ita gwamnati kai tsaye domin ganin?
Shawara na ga gwamnati shine kamata ya gwamnati ta tallafa ma 'yan kasuwa domin farfado da tattalin arzikin ƙasa, saboda duk inda duniya ta ci gaba to da ɗan kasuwa take tunƙaho. Idan ɗan kasuwa bai ci gaba, babu ta yadda za a yi gwamnati ta ɗaga ta ci gaba. Shawara na gare su shine su tallafa ma 'yan kasuwa domin tattalin arzikin ƙasa ya ɗaukaka.
Ganin cewa ita wannan gwamnati mai faɗa da cikawa ne, me shawararka ga ita al'umma gurin ganin sun yi biyayya ga wannan doka?
To doka kullum ana cikin biyayya gare ta, amma wani abu dai daga gwamnati take yi dai Biyayya, talaka na yin biyayya, amma mu dai ba ma gani a ƙasa, ba ma gani a ƙasa tsakani ga Allah. Wahalolin da muke ciki a ƙasar nan, Allah kaɗai ya san iyakacin su, sai dai zuciya kawai muke ban mu zuciyarmu. Amma gwamnati tallafi ya kamata tallafa ma 'yan kasuwa. An ce za a tallafa mana, har yanzu ba mu ji shiru, mun ji shiru, ba wani tallafi.
Yayin da ka wayi gari ka ga kuɗinka, ko in ce account ɗinka a banki an yashe shi tas, gwamnati ta ranta, ya za ka ji?
Sai in je wurin banki da na ba su ajiya domin in tambaye su ina haƙƙina.
To, mun gode.
Sunana Maman Usman.
Na'am, wani kasuwa kike sana'a?
Central Market.
Na'am, menene ra'ayinki game da dokar da gwamnatin tarayya take dab da zartarwa na karɓar, ko in ce na rantan kuɗi ga asusun al'umma masu sana'a?
Eh, ai ranta kuɗin nan da gwamnati yake zo ya ranta, ko zai ranta a hannunmu ne ko kuwa zai ranta ya bamu mu dinga ƙara jari? Domin corona, lokacin da aka rufe mu a gida, kowa ba wanda ya wannan bai taɓa ba. Za a ci, za a sha, ga iyalai babu. Duk kuɗin jari mun gama cinye. Mun ƙara shiga kenan, an matsa mana rayuwa. Muna na ciki. Za mu zauna tun da safe, wani lokaci cinikin 1000 da ka za mu yi. Za mu biya kuɗin gwamnati, za mu biya, an ce a je a biya kuɗin tax, mun biya komai. Yanzu muna ji ana ce ma wai za a ƙara da kasuwa. Ai wannan bai kamata ba. Kamar ana cutar mu talaka ne wannan al'amarin. E taimaka mana.
Wannan doka ta shafi kowane ɗan ƙasa.
Kwarai da gaske, amma ya fi shafan mu talaka. Mu talaka mun fi shan wahala yadda masu kuɗin.
Wani irin ƙalubale kike ganin gwamnati za ta fuskanta yayin da ta zartar da wannan dokar?
Eh to, abin da zai fuskanta wannan gwamnatin namu, iyakaci kawai mu gaya mishi ya haƙuri ne, saboda mu talaka, tausaya mana, tausaya talaka, saboda mu talaka kowa yana juya ne yadda zai yi juya yadda abin zai yi kyau ga 'ya'yan shi, ga alamar yadda duniya yake. Amma ga mu nan kullum muna cikin alamari guda ɗaya. Yanzu kuɗin nan da aka ce za a sa mana, wani lokaci ma, wani lokaci da kan zai samu abin cin da zai ciye da 'ya'yan shi, ina za a samu kuɗin da za a dinga ba su? Wannan bai kamata a sa nan mu ba, ya kamata ya tausaya mana ne, ko a nemi kuɗin na rarraba mana, ko ya mutum dinga yin jari da shi, muna juya da shi, ko ya samu ya juya. Amma yanzu kuɗin babu, kuma ana cewa duk da aka za a dinga ba da wani kuɗin, za a dinga ansa. Ai wannan Allah ma bai ce aka ba, kamar ana zalunce mu ne.
Ya za ki ji a ranki idan kika wayi gari kika ga gwamnati ta ranta kuɗin?
Ai kuwa wallahi zan ji daɗi ba. Kuma ya ranta domin aiki na ne, ina wahala. Gwamnati ta so lokaci ɗaya cewa zai ranta kuɗi na, ko ma ban ce komai ba, na ci Allah ya isa, Allah zai tambaye shi. Kuma a lahira zai ba mu kuɗin mu, tunda aikin mu ne, muna wahala kan wannan abun. Kuma ya tashi ya ce wai zai ranta, ai cuta ne wannan, zalunci ne gaskiya. Kuma Allah bai ce a zalunci juna ba. In ba zai taimaka mana ba, kai ya zalunce mu, ya bar mu yanda Allah ya bar mu, mu dinga juya rayuwar mu.
Me shawarar ki ga al'umma, ganin cewar ita wannan gwamnati in ta ce za ta yi to tana yi ne nan take? Me shawarar ki ga al'umma wurin ganin sun yi biyayya ga wannan doka?
Eh to, in ya ce zai yi, to mu ba mu da ƙarfi, ba mu da ƙarfin da za mu yi da shi, sai Allah ne kawai za mu giyawa. Allah zai fi ƙarfin shi. Sai mu bi shi a hankali. In mun bi shi hankali, mu sa addu'a, Allah ya ɗora mu akan shi, Allah ya ɗora mu akan shi, domin wannan gaskiya. Amma mu ba mu so haka ba. Muna roƙon shi ne ya haƙuri, ya taimaka ma talaka ne, ba wai ya zalunci talaka ba. Ya haƙuri, domin rayuwar nan, ga ya'ya za su makaranta, kana ce ga boko, wannan shiga ga wannan kaza kaza, amma anyan kuɗin da za a yi a taimake yaran ma su zama babba babu. Anyan da kowa yana juyawa yadda yaran zai zama wannan, gashi shine ina ansa. Yanzu a misali ina sayar da kaya, ina jari na bai fi 20,000 ba, kuma ka tashi ka ce wai za ka ansa. Dan Allah ya taimaka mun ne ko ya mai da ni kasa? Ai bai taimaka ba, ya ƙara mai mu ya mai da mutum kasa ne. Irin wannan al'amarin, irin wannan abin da zai yi haƙuri, ya nemi kuɗin wani wuri, ya taimaka ma talaka ne, ba wai a cuce mu ba.
To, mun gode. Masu kallon mu za su so su ji sunanka da kuma inda kake sana'a.
To, ina nan a Hassan Muhammad Zaman Lafiya Bookshop a nan kasuwar Central Market, Kaduna.
Menene ra'ayinka game da dokar da gwamnatin tarayya take dab da zartarwa na rantan kuɗi ga masu ajiya a banki, wato 'yan ƙasa masu ajiya a banki? Me ra'ayinka game da wannan?
To, ra'ayina, wannan abubuwa idan alheri ne, Allah ya tabbatar da shi, Allah sa alheri. Idan kuma akasin haka ne, to muna roƙon gwamnatin tarayya a sauƙaƙa ma jama'a.
Wani irin ƙalubale kake ganin ita gwamnati za ta fuskanta yayin da ta zartar da wannan hukunci?
To, muna ganin kamar yadda suke son abubuwan ne, kamar za a taimaka ma, za a yi taimako ga ɓarayin da domin a to talakawa wanda suka matsu, akwai kuma wanda suka ajiye kuɗaɗe Ba ci ba sha, ya fi ƙarfinsu, ba abin da za su yi da shi. To ina ganin kamar dai in aka yi haka nan zai zama alheri ga sauran wanda ba su da shi.
Yayin da ɗan ƙasa ya wayi gari ya ga gwamnati ta ranta kuɗin shi a cikin banki, wani irin abu zai ji? Misali, idan kai ne, ya zaka ji?
To idan akwai manufa mai kyau, babu damuwa, zan ji daɗi insha Allah, domin a taimaka ma waɗanda ba su da shi, ko kuma a yi aiki a ƙasa, wayanda aka ari kuɗinsu su ma su ga an yi aiki da kuɗin nan a ƙasa. Kuma muna fatan an ari kuɗinsu a maida masu.
Shin kana goyon bayan ita wannan doka ko me ra'ayi?
To alhamdulillah, muna goyon bayan alheri. Idan dai alheri ne, Allah ya tabbatar da shi, muna goyon bayan hakan.
Me shawarar ka ga su 'yan ƙasa, ganin cewa ita wannan gwamnati idan ta faɗa tana zartarwa ne nan take? Me shawarar ka ga su?
Idan alheri ne, idan gwamnati ta kuduro ta tunanin wani abu na alheri ga al'umma, to Allah ya tabbatar da shi idan alheri ne.
To mun gode.
Sunana Muhammadu Awal Adam Zaria.
Na'am, ina kake sana'a?
A Sheikh Abubakar Mahmud Market.
Menene ra'ayinka game da dokar da gwamnatin tarayya take dab da zartarwa?
To gaskiya
Na karɓan, ko in ce na rantan kuɗi ga asusun al'umma masu ajiya a banki.
To gaskiya ni dai a ra'ayina wannan abu gaskiya bai kamata a ce gwamnati za ta yi wannan abun ba, saboda halin da mu 'yan kasuwa muke ciki yanzu, ba mu da kuɗaɗe, kuma sannan ɗan kuɗin da ya rage mana sai ya kasance a ce gwamnatin tarayya ta ce za ta ranta. To wannan kamar ma ƙara durƙusar da kasuwanci ne a Najeriya gaba ɗaya.
Ganin cewa za ta yi wannan abu ne domin farfaɗo da shi ainihin tattalin arzikin wannan ƙasa. Me ra'ayinka game da shi wannan batu?
To gaskiya in har ta ce za ta yi wannan abu don tattalo da arzikin ƙasa ne, gaskiya za ta ƙara rusa arzikin ƙasan ne, saboda 'yan kasuwa wanda suke ɗan riƙe da ƙaramin jarin su, wani bai wuce a ce ɗan 200,000, 300,000, wani miliyan 1, wanda za ka same su da kuɗaɗe masu yawa ne ƙaranci a ce miliyan 5, sai a zo a ce kuma gwamnati za ta ranci wannan kuɗi. To idan ta ranta, kaga ba wani abu da mutum zai juya. Daga ƙarshe kuma duka masu zaman banza ne zai kasance za su yawa a ƙasa ɗin.
Wani irin ƙalubale kake ganin ita gwamnati za ta fuskanta yayin da ta zartar da wannan hukunci?
Eh, to gaskiya za ta fuskanci ƙalubale da yawa a wajen mutane, sabida yanzu ma da yawa mutane suna cewa 'yan kuɗinsu da suke da su a banki za su janye kuɗaɗensu ne, saboda idan aka yi wannan abun an riga an durƙusar da su.
Wani shawara kake ganin zaka ba ita al'umma gurin ganin cewa ita wannan gwamnati yayin da ta faɗa to tana zartarwa ne nan take? Wani shawara kake ba al'umma?
Gaskiya ina ba gwamnati shawara ta ƙara tsayawa ta duba wannan abu tukuna. Bai kamata a ce tana faɗa cewa za ta yi wannan abu a ce an zartar ba, sabida ta ƙara dubawa tukuna. Komai abin da za ya kamata a tsaya a duba, a yi tunani, a samu masana tattalin arziki na ƙasa a zauna da su gaba ɗaya. In aka zauna da su tukuna sannan a ga ya za a yi, ba wa'yansu mutane mutum 5, 10, 20 za su zartar da abu ba.
To mun gode.